Ƙasa, ɗan ƙasa mu ne mai kishi ne shi.
Mai girma ɗan ƙasa, mutane suna ƙorafi sosai akan hukumar Karota a Kano. Me za ka ce game da wannan?
To ai mutum sai Allah. Mutum tara yake bai cika goma ba, kuma babu abin da za ka yi wa mutum lalle ka burge shi sai dai in ka yi mai abin da zuciyarsa take so. Haka zalika sai dai ka yi abu tsakaninka da Allah kawai. A sani na, hukumar Karota ba ta taɓa yin aikin da take yi a yanzu ba ƙarƙashin jagorancin Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi. Ina gefe ina kallon duk abin da yake faruwa, ban kuma yi magana ba, amma yanzu kuma na ɗaura ɗamarar zan yi. Saboda me? Saboda dama ina so in ga wato asalin tafiya ita. In kana so ka fahimci gari, aka ce ka saurari daka. Baffa Babba Ɗan Agundi ƙoƙari yake yi ya ga Kano ta gyaru, trade loko-loko, sako-sako, mutane masu son zuciya, masu son su je su kasa kaya akan titi, mutane masu zuwa su haddasa hatsari, direbobi waɗanda suke ɗiban mutum biyar a iya gaba kawai cikin mota a dankare ta da kaya wanda za a je a salwantar da rayuwar mutane, a cutar da mutane. Sannan banda wannan, da mutane da suke wato a rubtawa a danja suna kashe mutane, ba a baka hannu ba saboda ka fi kowa sauri, kai ne uban zumuɗi, ka fito ka ce kai lalle lalle sai ka haura. Baffa Babba Ɗan Agundi ya riga ya san matsalar Kano tunda ɗan Kano ne. Shi yasa da ya zo Karota ya yi reforming ɗinta, ya kuma tunkari ƙalubalen da yake Karota. Kuma alhamdulillahi zuwa yanzu akwai tituna da yawa da za ka je wucewa cikin Kano ba ka da wani buƙatar wani dogon gosulo ko kuma wani abu za ka wuce. Saboda me? Saboda ya mai da ƙwarya a gurbinta yadda ya kamata. Wannan shine magana. Yawwa.
Wane irin ci gaba aka samu bayan zuwan Ɗan Agundi?
To, ai shi ido ba mudu ba aka ce ya san kima, kuma komai a zahiri yake. Baffa Babba Ɗan Agundi bayan ya zo, kamar yadda na gaya miki, ya tarar da matsaloli da dama a Karota, wanda a baya shi kansa diresin ma na 'yan Karota za a ga wani da silifa, wani za a ga kafa wandonsa ta yage, wani kuma ma wandon ne can inda ba a so zai yage. To irin wannan Baffa Babba Ɗan Agundi da ya zo sai ya kasance duk diresin na ɗan Karota za ka gani za ka sha'awa. An ba da in kana so yau ma'aikaci kan jama'a su rena shi, to ya zama well dressed, ma'aikaci ya zama well dressed yadda kana kallon sa ba za ka rena shi ba. Sannan na biyu, Baffa Babba Ɗan Agundi da ya zo ya san matsalar Kano. Mafi yawancin talakawa wanda suke da 'yan Kano da ma waɗanda ba 'yan Kano ba ne, in suka zo kawai sai ka zo da ɗan dankalin ka sai ka fasa ka kasa shi a bakin titi, akan titi ma mai mota sai ya zo yana cewa dan Allah dan Annabi malam dan janye in wuce, ila ma ka zage shi. Mace ce da ɗan goyonta za ta zo wucewa, ka zo ka kasa tumatir akan titi, ta ɗan shafe ka ko ta ɗan gogi tumatirin nan, za ka ji mutum yana zage-zage. Kuma kai ba shago ka kama ba, ka sani da ka zo sana'ar dama ita sana'ar cewa akai kawai ka je kan titi ka kasa ta. Mutane ne ba sa son gaskiya kuma ba sa son bin doka da oda. Sannan a idan ka je danjoji a yanzu za ka tabbatar da cewa Baffa Babba Ɗan Agundi ya yi reforming ɗin Karota, domin za ka ga ka'ida ake bi, kuma 'yan Karota ba sa irin abin da suke yi a can baya. Ɗan Karota mutum ne kamar kowa, 'ya'ya ne, ƙanne ne, 'yan Kano ne, 'yan uwanmu, sun sadaukar da kansu sun shiga rana domin me? Domin Kano ta gyaru, Kano ta bunƙasa, su ba da irin gudunmuwa da za su iya bayarwa. To amma mutum sai Allah. Da yawa mutane ba sa son wani abu da za a ce musu ku gyara. Da yawa mutane ba sa so a ce masa kakkai ko kuma kai kaza. Shi mutum abin da yake so kawai a ƙyale shi ya rashin gaskiya a rayuwarsa. Sannan Baffa Babba Ɗan Agundi da ya zo a daidaita sahun duk da take Kano sai da ya mata namba, ya sa mata GPS. Wannan abin da ake yi in kana tafiya duk inda kake ana kallon ka. Duk wani a daidaita sahu yanzu da yake cikin Kano akwai gidan da yana nan, kowanne yana da namba shi kuma ana kallon shi. Ana duk ko ina ka shiga, ko haka aka yi aka rufe ka, GPS ya nuna ga inda kake. Saboda haka maganar rashin gaskiya ko wani rashin kai laifi ko kai wani wane ne ma duk ta kare. Baffa Babba Ɗan Agundi ya dawo da hukumar Karota to the international level. Baffa Babba Ɗan Agundi saboda amanarsa tsakaninsa da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sa ya ce to shikenan, ni in rashin kunya kake ji to Baffa Babba Ɗan Agundi ta nan wajen ya yaga maka. Idan mutunci kake ji, Baffa Babba Ɗan Agundi ya yaga maka. In ka bi ta Baffa Babba Ɗan Agundi ka biyo da shi ta nice, to he's a nice guy. Idan ka biyo da shi ta rashin kunya, to he's rashin kunya guy. Babba Ɗan Agundi baya tsoron kowa, kuma ko kai waye a Kano ka taka doka ta Karota to kan ma ka kira shi, dan idan ka kira shi zai ce maka ka bi doka kawai. In har ka san kai wani ne ko kai babba ne, kai ya kamata a ce jama'a sun kwaikwaya a gare ka, ka bi doka, dan me yasa ka karya ta? Kaga ba taimakon Kano kake ba, ba kuma taimakon hukumomin Kano kake. Saboda haka Baffa Babba Ɗan Agundi ko ka zage shi ko ka so shi, aiki yake wa jama'ar Kano, Aiki yake gwamnan jihar Kano, kuma shi kaɗai yake amsa maganarsa, baka isa ka bashi umarni ba. Don haka yabo ya tabbata ga Baffa Babba Dan Agundi ni daga gare ni, domin me da ban yi magana ba, ina gefe ina karanta abin da yake faruwa a Karota. Amma ni kaina yanzu Karotan in ka bani ɗamara ma zuwa zan yi in shiga, ni ma in yi fareti na girmamawa, in sara masa, sannan na ga dama in ɗauki kokara. Eh, ƙwarai kuwa, ai yi wa kai ne, yi wa kai ne. In an gyara kanan ta gyara, ai dukkanmu mun ji daɗi, ko ba gaskiya ba? To Baffa Babba Dan Agundi nan gaba kamata ya ma ya samu hukumar da tafi wannan, domin kwakwalwarsa da experience ɗinsa da jajircewarsa da rashin tsoronsa ya cancanci ma hukumar da tafi wannan. Duk inda ka kai Baffa Babba Dan Agundi wallahi sai ya gyara shi, saboda shi baya son zuciya, kuma shi ba za ka yi mai wani zazzare idanu ba. In ka zazzare mai idanu, Allah wallahi kai yau.